Na rasa mahaifina, gashi ke ma na rasa ki.
Faisal, ka yi haƙuri. Na kira ka ne ka yi mata addu'a. Ba kai kuka ba. Na san dole kai kuka. Domin an riga an yi maka cizon da ba za ka iya rama shi ba hal abada. Amma addu'a ya kamata ka yi mata, ba kuka ba. Ka ji ko? Ka yi mata addu'a, ku gana da ita a kai ta makwancinta.
Allah ya gafarta miki.
Hajiya Zainab, kina da hankali kuwa? Eh, yanzu ne na tabbatar da cewa kanki ya taɓu. Tabbas baki da hankali. A gaban gawa? Kike shewa?
Dama ina nan ina jiran wannan ranan, na san haka za ta faru. Akan wannan matan ta dame ni, ta fitine ni, ta ɗaga min hankali, ta hana ni zaman lafiya da mijina a cikin gidana. Wannan wulaƙantaccen gawa?
Kika ce mene? To wannan gawan ba walakantacciya ba ne. Kowane gawa ma na ɗan adam ba walakantacce ba ne, balle gawan matan ɗan uwana. To tun da kin nuna baki da hankali, yanzu ne zan tabbatar maki da rashin hankalinki, in nuna maki ni na fi ki wauta.
Alhaji, akan wannan wulaƙantaccen gawan ne za ka mare ni? Akan wannan wulaƙantaccen gawan?
Ke kin ga dakata. Ki man shiru. Ba walakantacciya ba ne. Kuma abin da ya fi haka zan yi maki ma a kanta. Tunda ke kin nuna baki da imani, baki da tunani, baki da tunanin makomanki. Kin manta cewa inda ta tafi, ke ma nan za ki je? Ko mu ko mu daɗe sai an kai ki. Sannan za ki yi wannan magana? Wannan rashin hankalin da kika yi a bakin aurenki, ki tafi gidanku na sake ki.
Alhaji, saki, saki baka ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah.
Alhamdulillah. Faisal, ka shigo?
Na kwana, Na kwana.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Ah, ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri alhamdulillah kawo.
To Allah shi gafarta mata.
Amin.
Allah shi ƙara haƙuri.
Amin ya Allah.
Faisal, sai ka ƙara haƙuri. Kuma ka danna zuciyanka.
Babu shakka wannan babban rashi ne aka yi mana ba kai kaɗai ba. Babu wani gurbin da zai iya cike maka giɓin da ka rasa. Saboda haka babban al'amari kawai shine a yi haƙuri. Domin Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa yana tare da masu haƙuri. Inna Allaha ma asabiri. To kai haƙuri.
Na kasa manta da mama kawu. Duk sanda na rufe idona, babu abin da yake zuwa min sai hotonta. Wato ni fa ina ji a raina kawu, da ma zan bi bayanta.
Kar ka sake faɗin haka. Kar ka sake faɗin haka. Kada zafin rashi, kada zafin rashi ya sa ka har ka rasa imaninka. Wannan kalma ba ta mai imani ba ne. Ka ji ko? Don haka ka yi haƙuri kuma ka ci gaba da addu'a. Addu'a ita ce mafita, kuma abin da take buƙata kenan daga gare ka da sauran dukkan bayan Allah. Ba abin da mamaci yake buƙata in ban da addu'an bayan shi waɗanda suka rage a raye. To ka ci gaba da yi mata addu'a. Kuma a yanzu ɗin nan in Allah ya so ya yarda, na kira malamai su taya mu addu'a, Allah shi gafarta mata, sannan su yi mana addu'a Allah ya tona asirin waɗanda suka yi maka ko kuma suka yi mana wannan zaluncin akan wannan baiwan Allah.
Amin.
Allah ya tona asirinsu ko ma wane ne, ya tona asirinsu da gaugawa.
Amin. Amin. Amin ya Allah. Wannan ya yi gaskiya.
Don haka
Kawu, ya maganan Kausar kuma fa?
to maganan Kausar dai ana iya ƙoƙari. A yanzu haka shi DPO ya gaya min jami'an suna nan a cikin dajin nan suna kuma iya bakin ƙoƙarinsu. Babban matsalar da aka samu cewa aka yi yanzu su waɗannan shedanun sun bar inda suke cancan wuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su kaga ba abin da za mu tasa a gaba in banda addu'an kawai. Domin addu'an nan ita ce takobin mumini. Tunda annabi ya jaddada mana cewa duk abin da ya zafi ku koma ga Allah kuma ku roƙi Allah, to mu ci gaba da addu'a. Kuma a iya tunanina da yadda nake ganin tafiyan al'amura, to ina ga su kan kansu ma jami'an tsaron kaman abin yana son ya fi ƙarfinsu. Su ka ga tun da abu ya zama haka, babu abin da ya rage illa iyaka mu ƙara komawa ga Allah, mu ci gaba da roƙon shi, mu ci gaba da yin addu'a, tunda addu'an nan ita ce takobin mumini. Haka annabi ya gaya mana.
Kawu, to ina so tunda an yi addu'ar uku zan koma gida da zama saboda ina ganin kamar yin hakan zan fi samun natsuwa.
Faisal, komawa gidanka ka zauna kai kaɗai ba kowa a gidan nan, ina ganin akwai matsala kuma zai iya haifar da waɗansu matsalolin. Haka ba daidai ba ne, ka yi haƙuri.
Haka ne kawu, ban ƙi ba amma sai ina ganin kamar komawa na gida shine maslaha. Zan fi samun yadda.
To shi kenan, ba komi. Allah ya sa haka shine mafi alheri.
Amin.
Kamar yaushe ne kake ganin cewan ya kamata ka tafi?
Ko da zuwa da yamma ne insha Allah.
Shi kenan, in ka shirya ka sanar da ni.
To ba damuwa.
A baiwan Allah daga ina? Ni kuma na ga gashi ban san ki ba. Me ya kawo ki gidana?
Wallahi na zo yi ma wani tela na ne gaisuwa, an faɗa min an masa rasuwa.
Eh, Allah sarki, Faisal kenan. Faisal ko?
Eh, ina tunanin haka sunan yake. Saboda gaskiya mun daɗe ba mu haɗu da shi ba, saboda shekaran jiya na dawo daga UK. So shi yasa na ce bara na zo sai ne masa gaisuwa.
Lalle kan baiwan Allah, Faisal ne. Amma jiya mu karkara zaman makoki a nan, don haka ya koma gidansu. Sai ki bi can ki je ki mishi gaisuwa.
Ok, Allah sarki. Wani anguwa kenan?
Yana nan ai anguwansu ba ɓoyayye ba ne, yana anguwan hai. Da kin je kin tambaya gidan Faisal za a nuna maki.
Hai, hai. Da yake ka san ba sanin sunayen unguwannin na yanzu ba, Saboda na daɗe ban biyo ba kuma ban ma cika shigowa irin ghetto area haka ba.
A shi.
Shi yasa ban san sunayen layukan ba.
Shi kenan, to ko za ki kawo wayanki sai in rubuta maki don kada ki manta ko?
Kaka damu daɗi, wayata tana mota. So idan na je zan kira shi kawai sai in ji yadda za mu yi.
Bayan Allah, ba wayanki ba ne, ga nan ta faɗa a ƙasa. Tana ringin.
No, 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 no. Ba wayana ba ne ba. Na fito ne ɗazun ina tafiya kawai sai na ga wasu almajirai suna faɗa a kanta. So kawai sai na karɓa sai na raba musu 20-20K saboda dai kawai in kashe wutar.
Ok, ok, na fahimta.
Allah ya kuwa.
To shi kenan.
Mahaifiyar Faisal jinya ta yi?
Ah, sam, no, ba jinya ta yi ba. Kawai bacewa dai ta yi. Da nasin kawai abin da za mu ji kawai sai muka ji kira cewa an tsinci gawanta, ga gawanta na a gona. Har ta fara kumbura.
Amma shi ne Faisal bai faɗa min ba? Ai da na yi ma aiji waya ai. Da ya sa an yi bincike ko ina ne sai an gano wanda suka aikata wannan laifin.
Aiji kuma?
Kai bai kyauta min ba. Oh my God, aiji.
Aiji kuma? Kin san shi ne?
Ah, na san shi mana, saurayina ne da shi aka yi mana baiko shi zan aura.
Ah, lallai ashe ko manya ne. Ah, ai da na san da haka ina.
Sosai daɗi.
Kai, na ji daɗin saduwa da ke. Okay.
To, zan wuce.
To Allah shi kiyaye. Na gode ƙwarai. Na gode. Allah ce ina gaishe shi.
Za su ji daɗi?
Eh, thank you very much. Thank you very much.
Mama ni fa gaskiya yunwa nake ji fa.
Ba dole ki jinwa ba Fadila, aikin ki kenan ba kya zama guri ɗaya, ki shiga nan ki fita can. Ba dole ki ji yunwa ba. Gari ne dai gashi nan na jika na sha, ke ma je ki ɗauko a kicin ki jika ki sha.
Gari mama.
Garin ma kin san yadda aka na kulla shi Fadila.
Ani wallahi ba zan sha gari ba.
Ba za ki sha gari ba?
Kin ga mama. Dan Allah dan annabi me kika dafa. Dan wallahi yunwa nake ji in dai ba so yake kuma yunwa ya ƙarasa ni ba. Kin ji yadda ciki na yake yi kuwa in duk kasan an tada injin markaɗe.
To garin ma bashin shi na ciwo a shago. In za ki sha ki je ki ɗauka ki sha, ko siga ban sa mishi ba. Kin dai san halin da muke ciki a gidan nan.
Gaskiya ni mama ni ba zan iya shan gari yanzu ba.
Sai Allah. Ina wayata da kika ɗauka ɗazu?
Tana nan.
To kai wa Nura mai caji ya baki 1000 ki siyo abin da za ki ci.
Mama a wannan wayan ne yake maganan 1000? Wayar da ko 500 ba za a siye ta ba ballantana 1000?
Eh, guntun gatarinka da ya fi sari ka bani Fadila. Ki kai mishi ko 500 ɗin ya baki. Ki nemi abin da za ki ci, ba na iya surutu ba. Fadila.
Na?
Lafiya?
Lafiya ƙalau Umma.
To na ga kin yi zugudi ne.
Faisal.
Ah, mama?
Na'am.
Hakkin tashi?
Har na tashi. Faisal kenan. Na tashi yanzu na naga ko ina an shashare, an gyaggyara falo duka an shashare. Me yasa baka tashe ni na taya ka ba?
To ta ya zan tashe ki mama? Ni da nake son lada masu yawa. Ai idan na tashe ki lada na zai ragu. Shi yasa ban tashe ki ba.
Ikon Allah kai, wannan ɗaɗan albarka ne. To bari in shiga kicin in je in ɗora mana abun karya ko?
Eh mama, za ki iya shiga kicin dai amma baki abin karya ba, sai dai in za ki ɗiba ki fara ci.
Kai, wannan ɗaɗan albarka ne, ai ba wanda ya dace ɗan albarka iri na.
A ni ya kamata in ce na fi kowa da can uwa.
Bari in jira ka, kai sauri ka gama sai mu je mu karya ko? Dan kai sauri ka tafi shago ka makara ko?
In Allah da ai kaɗan ya rage ma wannan ɗin zan ƙarasa.
To shikenan.
Insha Allah.
Ai maza a gama.
To insha Allah.
Kaga ɗumaman nan Faisal ba dai daɗi ba, ka sa hannu ka ci mana.
Ai ina ci umma.
Kai. Ai ɗumaman kaji shi ya haɗu.
Alhamdulillah. Mami. Aha Allah.
To Faisal. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya tsare min kai da tsarewarsa. Ubangiji Allah ya kai ka ya damun da kai gida lafiya.
Amin.
Allah kuma ya albarkace ka.
Amin mama, na gode sosai. Na gode Allah da ya bani uwa ta gari wadda take yin abin da ya kamata ga 'ya'yanta. Allah ya saka miki da dukkan alkhairi.
Haka kowace uwa ya kamata ta kasance domin ta samu 'ya'ya masu albarka. Fesa, ya na ga muna magana yanzu yanzu na ga ka ɓata rai.
Wannan damuwar da kika gani a fuskata tana da nasaba da abu guda biyu. Na farko, zuciyata tana cike da firgici da tashin hankali saboda tsoron wata rana kar wani sanadi ya zo ya sa in kasa samun wannan addu'an daga mahaifiyata. Sannan abu na biyu, ina tausaya ma waɗanda ba su da mahaifiyar da suke samun irin wannan addu'an da nake samu daga gare ki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Kin ga ko dole in na tuna wannan abin in kasa natsuwa.
Na son ka sani an san ka ta farko babu abin da zai dawwama a duniyar nan sai ikon Allah. Rayuwa ta gaji haka, tunda har aka haɗu wata rana sai an rabu.
Wannan gaskiya ne.
Fatanmu dai Allah ya sa mu cika da imani. Kuma an saka ta biyu, ina son ka sani kowane bawa da irin ƙaddarar da Allah ya ɗora masa. Kuma Allah shi yake tsara wa bawansa rayuwa, duk yadda ƙaddarar mu ta faɗo haka za mu anshe ta.
Ya kamata in shirya saboda kamar na yi latti, bari maza in shirya sai in zo in tafi aiki.
To shi kenan Faisal. Ubangiji Allah ya damun da kai gida lafiya.
Amin.
Allah ya tsare.
Salamu alaikum. Mama? Salamu alaikum.
Faisal, ina ka je kai dare haka saboda Allah?
Wallahi mama, wasu ne suka kawo aiki kuma aikin da yawa. Lalle lalle kuma za su je biki da shi ne. Shi ne nake ganin na dauri dai na tsaya na musu, amma da Allah ke haƙuri.
Haba, ani dai na san ba za ka je wani guri da za ka daɗe haka ba. Na san dai da walaki.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne. Amma ki dai yi haƙuri mama, na ga dan har na shigo kina ta gyangyaɗi. Kuma da halamun kamar baki ci abinci ba mama.
To kai ai ka sani tun kana ƙaramin ka tare muke cin abinci. Har kuma kamo yanzu tunda ban ganka ba ba zan iya cin abincin ba.
Wallahi dan na tsani kaina saboda na ga ta dalili na yanzu kin zauna da yunwa har gyangyaɗi fa na zo na samu kina yi.
Ga abincin namu na. Kar ka damu. Wallahi kar ka damu. Ni a kullum albarka nake sa maka. Kuma Allah da ba za ka taɓe ba. Allah ya maka albarka.
Amin Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Na gode, kar ka damu. A'a, bari mu gama, bari mu ci abincin tukuna mana. Bismillah.
Mama.
Na'am? A'a, Faisal, sai kwala min kira kake ta faman yi, lafiya?
Eh dama kayan bankin ki ne nake so in tattara in ninke su gaba ɗaya.
Kai, Faisal kenan dan albarka, kai baka gajiya, ya kamata ka bar shi zan ninke.
Ai ke ma kin san babu yadda za a aikin ki a ce na gaji.
A'a ba komai Faisal, ka bar su kawai zan ninke.
Mama ni fa dama akwai wani labari da nake so ki bani guda ɗaya.
To labarin kuma me?
Kin san kullum aka tashi ba da labari labarin kakaki kike bani. To wannan kada ni ma labarin kakata nake so ki bani.
Kai Faisal, gidanku kai dai ka a gaya maka ta mutu ma baka barta ta huta ba har yanzu.
Ai kin san na san dole kakata za ta fi kaki ki rashin ji, dan inda a ce tana raye ma kafar ta zan samu da giya in daure ta in ta ja.
Igiya kuma? Kai Faisal kenan, addu'a ya kamata ka bi ta da shi ba wai ka samu igiya ka daure ta ba.
Ah, to Allah da ya jikanta da rahama. Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta mata. To amma kayan suna ina ne in samu in ninki?
A'a kaga ka bar su kawai. Ka bar su zan je in ninki.
Ba da.
Dan albarka.
To ba da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Shikenan yanzu mama ta tafi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Yusuf.
Na'am. Wa alaikum assalam. Barka da zuwa kawo.
Innahu ala rji'ihi laqadir. Sannu.
San da zuwa kawo. Ina yini?
Ya gidan lafiya?
Lafiya kalau.
Ya ƙara haƙuri.
Alhamdulillah.
Daga wajen aiki nake, shine nace bari na biyo na zo na duba ka da na sami kana nan a gida. Kuma in tafi da kai restaurant ka je ka nemi abin da kake so ka ci. Don na san yanzu kana nan a zaune ya baka ci komai ba.
Ba na jin yunwa, ban da wani damuwa kawo. Ban da wani damuwa.
Me kace za ka ce ba damuwa? Ɗazun bayan tafiyanka akwai wata yarinya da ta zo neman ka. Ko kun sadu? DPO kuma? Wa alaikum salam. An kashe Inspector Mukhtar? An kashe shi? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hello, sir. Lafiya lau, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, to shikenan, sir. Thank you, sir. Yeah. Hello, sir. Okay. Hello, okay, sir. Okay. Waye wannan kuma? Sergeant! Alhaji Kabiru, ka kwantar da hankalinka. In ma su ne suka kisa, in ma ba su ba ne suka kisan nan, komai dai ya zo ƙarshe. Duk wa'annan abubuwan da suna faruwa, wannan ƙarin evidence ne akan wannan binciken da muke yi.
Wallahi DPO, irin kisan gillar da aka yi ma inspector, kisa na walakanci, na rashin imani, yanka shi ba suka yi kamar rago. Wani irin rashin imani ne wannan? Ya sami da wannan al'amari.
Eh to, ka san kisan ɗan sanda dole CP ne zai ɗauki nauyin wannan bincike. Kuma da yardan Allah binciken da za a yi ba zai tafi a haka nan ba.
Amma yallaɓai, abin nan fa akwai lauje cikin naɗi. Saboda tun da aka kashe inspector, ka san akwai wanda yake bibiyan wannan al'amarin. Kawai dai burinsa su ƙarar da zuri'ar mu, wannan shine tashin hankalin da muke ciki. Kamar babu wata mafita.
Kar ka damu. Ai wannan abin da ya faru kamar wani accelerating ne akan binciken da aka ƙara.
Bayan mutuwar shi, shi kanshi CP ya turo da wata inspector. Wannan inspector kusan in ce maka har ta fi shi marigayi hazaƙa. Ina da confidence a kanta. Za ta yi bincike fiye da tunaninka, kuma duk abin da ake so a gano sai an gano shi.
Ranka ya daɗe, mace fa kace, ka san mata masu rauni ne. Yanzu kuma tana ganin irin yadda aka kashe ɗan uwanta namiji, wannan zai iya bata damar ta yi aikin da za a yi har a samu nasarar abin da ake so a gano masu laifin da ranka ya daɗe.
Alhaji Kabiru, baka ji wata karin magana ba da Bature ya ce, "Anything man can do, a woman can do it even better." That's it. So let's see and let's pray. Muga abin da Allah zai yi.
Thank you. I wish you good luck.
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba, mai tallashi yake da riba in bai yi gaggawa.
Kausar, lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla? Me ya same ki?
Babu komai wallahi.
Ba komai amma kike ta faran sharan ƙwalla haka a cikin rana? Hmm? Wa alaikum assalam. Musubawu.
Na lafiya? Ba dai wani abu ne kuma ya faru da Kausar ɗin ba.
Kawai ganin ta na yi cikin rana tana ta faman sharan ƙwalla. Na ce me ya same ta? Take ce man ba komai. Naga kuma an ba komai ta yi ta faman sharan ƙwalla?
Da babu komai fa kawai.
Kin ga Kausar, ba za mu hana ki tunaninki ba, amma rage tunanin shi muke fata ki, saboda kan wani abin ya zo ya ƙara samun ki kuma.
Inda tunani ya zama dole, zurfafa shi yake kawo matsala. Kausar, duk lokacin da na same ki a cikin irin wannan halin, nakan rasa inda zan sa kaina. Damuwa ki ita ce damuwata. Halin da yake ciki ni ma ina ciki.
Haka ne,
Domin wannan abin da yake ji har cikin raina nake jin sa.
haka ne Musubahu.
Zamana. Ya ko ku yarinya kun sata gaba kuna ta mata hayaniya. Nan wurin ya zama kasuwa ke.
A'a malam, ba hayaniya ake mata ba, wani irin kasuwa.
Ya wani kasuwa wannan hayaniya.
Fitowa fa na yi da kama kewayi. Naga Kausar a cikin rana tana ta faman sharan ƙwalla. Ai na tambaye ta me ya same ta ko shi ma laifi ne.
Amma dai ba daɗi irin wannan. Ya ƴan matan birni. Wa ya taɓa mini ke?
Ba komai baba.
Wannan baba. Ki dinga ina laifin ma ki mai gari. Eh? Amma baban da ke yawan faɗa baba baba wani ai yayi tsauri. Ya mun tsauri. Eh? Ai ba daɗi irin wannan. Eh?
Baba, dama abin da muka so mu yi ɗan labari daga gare ta ko kuma garinsu.
Eh.
Ko da muka ɗan fahimci abin da muka fahimta
Eh,
Eh.
sai mu tunanin ya za a mai da ita gida.
haka ne, haka ne. Dama mu ji daga ina ta fito. Musubahu ya ɗauke ta ya mai da ita gidansu gaban iyayenta.
A ba za ta koma gida yanzu ba. Inda za ta koma gida da ba ku ganta ma tana wannan ba. Gidan za ta.
Ta ce maka ta zo kenan ba za ta koma ba?
To ko dai ta koma gida za ta sake dawowa. Da kafar dama kuwa. Sha Allah in Allah ya yarda.
Za ta sake dawowa.
Haka dai kike. Ba me amfanin wannan ne? Eh?
Kin ji abin da ya faru bayan tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Allah ya sa can ya fiye mata nan. Wanda kuma suke da hannu a ciki, ya Allah ka tona musu asiri da gaggawa, ya Allah ka tona musu asiri da gaggawa.
Ni na yana kukan har na gaji. Babu abin da nake yi sai kukan zuciya. Saboda kogin hawaye na gabaki ɗaya sun ƙafe. Mutuwar mama ya tafi da dukkanin wani farin ciki. Kawai ni addu'a ne kaɗai nake buƙata, ita ce kawai take da amfani a rayuwata.
Wallahi tun ranar da na bar ƙasar nan na je Nijar har zuwa yau ba abin da nake ciki, mafarke mafarke, mugaye mafarki nake yi. A sai abin da ke faruwa kenan. Tafiyar nan ya zama min dole ne tun daga ranar da abin nan ya faru.
Bai kamata a ce na bar garin kasan nan ba. Amma ya zan yi, ya zama dole shi ya sa na tafi.
Shi yasa dama yanzu ina jin labarin kin dawo. Na ga ya kamata in zo in faɗa miki saboda kin ce duk halin da ake ciki a faɗa miki. Na ta kiran ki a waya, wayanki baya tafiya.
Ai wayan baya tafiya. Wayan ba ta tafiya ne a can. Duk binciken da aka yi gaba ɗaya ba gano komai akan al'amarin nan ba. Yanzu ba wani abun da aka samu akan binciken nan.
Jami'an tsaro sun yi nasu, sun yi iya ƙoƙarin da ya kamata a ce su yi. Amma idan kin duba yanayin yadda abin yake, sai ka dinga ganin kamar akwai lauje cikin naɗi.
Kamar yaya?
Rana da abin ya faru, na ari motar Sani abokina, ina cikin tafiya, aka zo aka ƙwace motarsa. Ba mu gama da rigimar Sani ba. Aka zo ita kanta Kausar ‘yar Alhaji Kabiru aka sace ta, Alhaji Kabiru kawuna. Still dai ɗan sandan da yake bincike ya dage ya tsaya tsayin daka akan kes ɗin nan. Kawai shi ma aka waye gari aka samu an mashi yankan rago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan abin na lafiya ne kuwa? Wannan masifar da ke faruwa daga ina ne kuma?
Ba za mu iya ganewa ba. Wannan abu kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Faisal zama bai gan mu ba. Mu je mu bincika al'amarin nan sosai.
Wata rana Alhamis ne, na daga gidan wan mahaifina.
Tab!
Wannan shine asalin abin da ya faru da ni.
Tab! Ya auna arziki. Wallahi da sai sun neman ke su ɓadda ke gaba ɗaya su kashe ki.
Sai dai bari malam. Kausar gaskiya kin sha wahala. Amma dan Allah ki ɗauki dangana domin Allah shi ne mai komai.
Kausar, na tausaya maki. Da yanzu shikenan sun kashe ki?
Ki zaman ki a nan garin har hankali ya kwanta. Ki natsu, ki dawo cikin jikinki cikin hayyacin ki. Da ganin ki ba haka kike ba da.
Gaskiya ne baba. To amma baba, nake ganin tunda Allah ya sa ta da hayyacinta ta kuma iya faɗar duk wani abu da ta sani na ɓoye da na fili. Ina ganin kamar a mai da ita gida ta ga iyayenta, hankalinsu zai kwanta, ita kanta hankalinta zai kwanta. Ni da kaina nake so ma in ɗauke ta in mai ita gida.
Kake ka ga naka. Ka ga lalatacce? Muna barin kana zama kusa da mu. Ta buke za ka ɗauki hanya? Amma ka ɗauko wani hanyar banza? Kan ƙarjin wannan magana ya fito bakin. In ma mai da za a yi kai za a sa mai da duk tutiyan kawai kace ka tsinto ta? To ni ne zan kai ta gaban iyayen ta ganin su manyan gida ne. To babban gida kuwa ya kamata babban shi zai shiga gidan. Ko? Hanyar can banza za su wofi. Kai! Kwantar da hankalinki. Ba abin da ya taɓa ki ana. Ki ji ko?
Kausar, yanzu ke gidan za ki koma ko kina nan sai kin sake sai kin warware?
Inna, dan Allah ina neman alfarmar ci gaba da zama da ku saboda a yanzu idan na koma gida ina ɗauke da wasu hujjoji masu ƙarfi wanda idan na koma gida zuciyata ba za ta iya jure su ba.
In ce kuke ji. Ha? To ya zamanta ba wani abu ba wani da ba wani da ya ta.
Kausar, ki kwantar da hankalinki. Ai mu za mu ci gaba da zama da ke har lokacin da kika so ki mu ki koma gaban iyayenki. Amma kuma kina ganin cewa ba za mu shiga matsala ba idan bincike bincike a gane cewa kina tare da mu?
Ka. Ko da shi ba wani da ba hana ka. Matsalar ne ba wani matsalar da same mu. Wannan yarinyar arziki ta kawo mana a nan gurin. Ha? Ba ka san ana yin arzikin da mace ta gare ta shiga gida ga kamar 10 sun fita wajen nata yayanta? Ha? Ai nan gidan gida ne babban gida. Duk abin da ke za ta samu a nan.
Shikenan. Na samu ƙawar da za mu dinga zuwa dandali.
Ba ta je ba. Ba za ta je ba. An gaya miki su matan birni irin nan nema irin ki? Banda Yawo ke ki koya mata shirita, to ba za ta je ba. In ƙara jin kin yi magana a gurin nan.
Ita wannan sulun siliyo ce.
To amma kuma to ai abin ne don girman Allah. Wayo Allah, wayo Allah, na shiga uku. Allah kar ka ba su nasara a kaina. Allah kar ka ba su ikon cutar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faisal, daga ina haka? Ba da abin da ya faru da kai ko? Ba abin da ya same ka dai ko?
Kawu, ban gane ba, lafiya dai ko?
Kana ganin yadda mutane suke bi, suke mana ɗauki ɗaiɗai. An kashe wancan, an kashe wancan, an kama wancan, an kama wancan. To ya kamata ka taƙaita zirga-zirganka, ka san ina kake shiga, ina kake fita. Gudun kar abin ya zo ya faru da mu. Mutanen nan ba su da imani, Faisal.
Insha Allah kawu, zan kiyaye. Zan yi kamar yadda ka ce insha Allah.
Shikenan. Na gode. Allah shi maka albarka.
Amin.
A kiyaye. To dama ina son ganin ka ne, za mu yi wata magana.
To dan makaɗa jikan mawaƙa. Wai anya ma ko kana ma sauraron Qur'ani kuwa kamar yadda kake sauraron waƙa?
Zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Sannan kuma gaskiya da ba haka nake ba, fara zuwa na shagon nan ne. To amma in baki manta ba, ki ma fa ba karamar shaidaniya bace. Lokacin da kika tura min waƙoƙi 100 na kika tura min.
Lala ya ishe ni. Kai, amma gaskiya ɗinkin nan yayi kyau. Ya za a yi ne, Abba?
Eh, ban fahimce ki ba.
Eh, ai dama ba lalle ne ka fahimci abin da nake nufi ba. Saboda ba kowane mutum ba ne yake bambance fari da baki. Ka fahimta? Duk da dai Hausan dama na san ba isan ka tai ba. Amma wannan nake so ka ara min. Ka fahimta? Amma fa bana so Faisal ya sani saboda ban son ya raina ni. Dan ka san shi mutum ne mai mugun tsarin tsiya.
To wallahi tallahi baki isa ba, za a bayar ba.
Wallahi baka isa ba. Ai ko sai dai in baka ga kuɗi ba.
Allah ko? Okay. Hello? Eh, ranke daɗe, na gajiya. Wallahi lafiya lau, ai kayan ki ga sunan na gama su ma wallahi kowa ya gani sai santi yake yi. Ga wata nan mata zo wai irin shi take so a mata. To shikenan, sai kin ƙaraso. Yawa. Kin gane ai, so mai kayan nan ita ce ta kira ni a waya, yanzu za ta zo ta ɗauka kayanta.
Wace ce?
Ai mana ce, ko za ki jira ta zo kwaɗi ne?
A'a. Yanzu dama akwai inda zan je. Ka fahimta? In ya so kawai mu yi waya. Ko gobe ne sai in dawo. Ka ji? Mu bari in je in dawo.
Ina za ki je bayan na kusa gama tuwon?
Mama, tuwo kuma?
To.
Haba mama. Bari dai kawai dai in je in dawo dai.
Wai ma tukunna, da tsakar ranar nan ina zaki? Kuma wannan makullin da ke wulwula shi a hannunki na menene?
Mama, kullum mota ne ai.
Makullin mota.
Makullin mota ne. Mama, saboda kankaro girma da ƙaro aji da sa daraja ya sama. Mama, rayuwar ne yanzu sai ana yi ana updating. In je in dawo.
Sai Allah. Wannan yarinya Allah ka shirya. Ban san inda ta samo wannan kisima da daga kai ba, da gani har mahaifinta har ya koma ga Allah. Mun iya talaucin mu. Allah ka shirya.
Inspector,
Yes.
take a look at this. Wannan.
Na gani, yallaɓai.
File ɗin case ɗin da Inspector Muktar ya fara ne. Bai karkare shi ba, nake so ke ki ci gaba. Amma ki sani wannan case ɗin is very risky.
Dole sai kin yi a hankali.
Yallaɓai, kar ka damu. Ai ni a irin wannan case ɗin na fi ƙwarewa.
Really?
Yes.
I trust you. But abin da ke so da ke, ina son each and every step ka ɗauka akan wannan binciken, ki dinga updating ina don in sani.
Insha Allah duk abin da nake ciki zan neme ka, yallaɓai.
I wish you the best of luck.
Thank you very much, sir.
Carry on.
Amma Abba, kana ganin wannan rigan zai shige ni kuwa?
Kwarai kuwa, haba, sai da na gwada fa sannan na ɗinka kayan.
Lallai, ka ce ka hori a hannun Faisal. Gaskiya ɗinkin yayi kyau sosai.
Abba, haka muka yi da kai? Me yasa kake so ka dinga ɓata rawarka da tsalle ne? Eh? Haba dan Allah. Au, bawa Allah, da Allah ki haƙuri, na shigo ban miki sallama ba, wallahi raina ne a ɓace. Amma da Allah ki haƙuri, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Abba, ya ake ciki?
Ni ban gane me ke nufi ba.
Kin san rayuwar sai haƙuri, rayuwar yau da gobe.
Na san rayuwar yau da gobe ne sai haƙuri. Amma ki duba ki gani. Na ba shi hayan abu yau sati 2 kenan, Abba baka kawo min balance ba. Tsakanin da Allah, masu adaidaitan nan na ba su haya babu balance kuma babu kwakwaran bayani. Tsakanin da Allah ba su kawo min ba, wadan suna ganin wai na fi ƙarfin abin.
Allah sarki, to ko dai wata matsala aka samu ne?
Wata matsala? Ai ni ne maganin matsala. Ni ce fa, ni ce nan uwar marayu. Ke bari ki ji in gaya miki, ko abinci suka rasa guri na suke zuwa ina auna musu. To, tsakanin da Allah, dukiyar da ba kai ka nema da kanka ba, Allah ne ya damƙa maka. Dukiyar nan fa mutuwa aka yi aka bar mana. Abba, wai yau kwanan ka nawa ne ma baka kawo min balance ba?
Ni fa gaba ɗaya ban fa gane fa me ke kirkirta ni ma gaba ɗaya wallahi. Wai me ke nufi ne?
Dan Allah dan Annabi, baiwar Allah, ki ji min wannan yaron. Duk fa kekunan nan daga can, kin ga daga can zuwa ƙarshen layi, duk kekunan da kika gani ni ne musu hanya suka same su. Ni ne nan ne musu hanya suka same su. Gashi nan kekunan, duk keken nan da yake cikin shagon nan ni na ba su haya, ni ne musu hanyar da aka ba su. Amma ba sa bani balance. Yanzu tsakanin da Allah Abba, idan ba kwa kawo balance, ya za in ba ku wani?
To amma kuma baiwa Allah.
Dakata. Ya riga ya wuce, ba komai, ai in dai ni ce. Ai alfarma babu wanda baya cin alfarman wani. A lahira ma muna cin alfarma, balle gidan duniya. Malam Abba, da Allah ai ƙoƙari a din kawo balance. Saboda fi sabilillahi in samu in dinga bayar, in bu kawo balance ba ya za in kara muku wani. Ai ƙoƙari da Allah a din kawo wa. Nagode. Nagode baiwa Allah, sai an jima ko? Da Allah a kiyaye, a kiyaye. Sai an jima ko? Nagode.
Wannan gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Kai dai yanzu haƙuri za ka yi. Ka ga rayuwar duniyar nan sai dai haƙuri. Itan da ta riga mu ba wai sauri ta yi ba. Mu kuma da muka rage ba wai jinkiri muka yi ba. Allah dai ya ba mu sa'an tafiya.
Amin ya Allah. Hello? Okay. Zan ɗan kira waya ne, bari in ɗan nemi kati a nan da Allah ya sai in dawo.
To bari ni in tsayar da me na fe kaje?
Insha Allah. Okay.
Kada sai ka dawo.
A'a, Hajiya Jummai.
Hajiya Zainab.
Yar amana kenan. Ashe dama Hajiya Jummai haka kika iya aiki?
A'a, sosai ma. O, ke kina nufin ba zan ansa sunana ba? Hajiya Jummai? Ha ba. Yanzu abin da nake so da ke shine abu kwara ɗaya. Kafin haka, gumin kenan kina ji na ya bushe, kuɗi na kan tafin hannuna.
Shine kaɗai damuwanki?
Shine da.
To kar ki shiga damuwa. Mu je gida in baki hakkinki.
Da gaske?
Allah!
Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.